أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina farawa da wannan kalma ba don shelanta rasuwa ba, sai don shelanta wani al'amari da ya zo kuma ya baƙunci zukatanmu, kuma ya taɓa zukatanmu, zukatanmu suka yi matuƙar sosuwa. Babu shakka duk wanda ya ga wannan labari ya ce zuciyarsa bata koka ba, ko bai shiga cikin ruɗani ba, ko kuma bai shiga cikin damuwa ba, to lallai lallai sai dai idan bai kasance na ɗaya bai kasance musulmi ba, na biyu idan bai kasance batijjani ba, na uku idan bai kasance mai son gaskiya ba, na huɗu kuma sai dai idan bai kasance mai tausayi da kuma jin ƙai ba. Wato ana turawa mutanen arewacin Najeriya wasu irin saƙonni kala-kala ta fuskoki mabambanta, amma ba kowa ne yake lura ba sai ma'abota hankali. Mai yiwuwa saboda an shirya wannan zaɓe wasu abubuwa waɗanda ake so a yi, wanda kuri'ar masu kuri'a duk ba za su ainihin gamsar ba da sauransu a babi na zargi. Mai yiwuwa saboda ana so a nuna rauninmu, a nuna gazawarmu, wanda ana gani gashi kwanan nan rayuka da dama aka kashe a yankin Borno da ainihin tsakanin Borno da Gaidam, amma ba wanda ya fito ya ce uffam, bal ma shugabannin yankin ma wanda ya kamata su fito su koka, goyon bayan abin suka fito suka dinga yi. Abin da yasa nake so in bayi zuwa kai tsaye zuwa ga wannan misalai shine, wannan jagora jagora ne cikin jagorori, iya da masoya ba mutum 100 ba, ba mutum 1000 ba, ba mutum miliyan 1, 2 ba, duk wani Batijjani masoyinsa ne. Kuma an sani yau a Najeriya in maganan yawa ake, kama daga ƙasar Inyamurai, ƙasar Yarabawa, ƙasar Bare-bari zuwa ƙasar Hausawa da duk dai wani yanki, idan za a yi ƙididdiga, al'umma da suka fi kowa yawan population su ne Tijjanawa. Kuma duk wani ɗan siyasa mai hankali da sanin ya kamata da hangen nesa, wanda kuma yake kan raji na son zarcewa kan mulki, to lallai lallai bai da buri illa a ce yana ƙoƙarin kyautatawa jama'a, al'umma da tafi kowa yawan jama'a, ko don zawarcin ƙuri'unsu. To amma abin mamaki, abin al'ajabi, sai gashi muna ji muna gani ana nema a mayar da mu wasu al'umma wanda kullum muna cewa raddu fi'il. Wannan jagora an kama shi tsawon lokaci, aka yi ta fafutuka a san wani hali ake ciki, aka ta buga, aka raya, aka ji shiru. Sai wasu zaƙaƙurai, wasu haziƙai suka kai ƙara kotu. Da suka kai ƙara kotu, sai ya zamanto kotu tana ɗaga ƙara ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma duk zama idan aka yi za ta buƙaci a zo da shi wannan jagora, amma ba a zo da shi ba. Ƙarshe dai bayan ta gama bincike, ta gama sauraron ɓangaren lauyoyin gwamnati da ɓangaren lauyoyin masu ƙara, ta yanke hukunci akan cewa lallai lallai abin da ake tuhumarsa da shi ta wanke shi da shi, kuma tana umarni akan a sake shi, kuma bugu da ƙari a biya shi diyya. Amma abin mamaki da al'ajabi, sai gashi maimakon ita gwamnatin tarayya ta bi umarni na wannan kotu da ta zartar da wannan hukunci, sai kuma muka ga wani baƙon al'amari da jaridar Cable ta buga cewa gwamnatin tarayya ta hannun Attorney General na ƙasa ta sanya ko kuma ta miƙa sunayen wasu mutane, wanda cikin sunayen akwai Abdulkadir Sani da muke kyautata zaton shine Sheikh ainihin Khalifa Sani ko kuma Sani Abdulkadir, wanda shine muke kyautata sunayen na Sheikh Sani Khalifa Zaria Abdulkadir, Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria, wanda yana daga cikin waɗanda ita gwamnatin tarayya ta tura sunan shi take tuhuma akan cin amanar ƙasa da juyin mulki da kuma wasu caje-cajen. To amma abin mamaki shine kotu fa ta yanke hukunci ba, ta fa yanke hukunci akan cewa a sake shi, kuma sai wannan abin ya zo. Kuma tsawon lokaci gwamnatin tana sane, tana bibiya duk abin da yake faruwa, tunda kotu aka yi, kotu kuma tana da alaƙa da gwamnati. Me yasa gwamnati bata fito ta yi magana ba? Sai yanzu da aka zo aka yanke hukunci, ana mutane suna murna, ana gode wa Allah, sai kuma wani sabon al'amari ya fito. To a fitowar wannan sabon al'amarin na farko ba zai girgiza mu ba, saboda dama mu mun riga mun sani a gidan duniya muke.
Gidan duniya kuma gidan jarabawa ne. Kullum a shirye muke akan ta yaya za a jarabce mu. Za a jarabci imanin mu ta fuskoki mabambanta, ta fuskokin wanda muke so, ta fuskokin ababen da muke ki, ta fuskokin ainihin duk makusanta da duk ba abin da Allah ba zai iya kusanta mu, ba zai iya jarabta mu da shi ba. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Saboda haka wannan abun bai zo mana da ban mamaki ba. Kuma wannan abun yana nuna cewa ita yanzu gwamnati a shirye take, ba ruwanta da kuri'an masu kuri'a, ba ruwanta da jama'ar masu jama'a, ba ruwanta da tasiri masu tasiri, ba ruwanta da yawan masu yawa, ba ruwanta da koma wani irin dangane. Saboda dama ko kwanaki mun riga mun gani, an ce a cikin kuɗaɗen da aka ware na shari'u na bayan zaɓe, an ware kusan biliyan 130 da wani abu akan wai shari'o'in bayan zaɓe. To idan ba ramin, me kawo ba ramin, in ji malam makaho. Kaga kenan abin da ake, saƙon da ake tura mana a fakaice shine ko ku fito ku yi zaɓe ko kar ku yi zaɓe, ko ku je ku yanki katin zaɓe a kuri'a a katin zaɓe ko kar ku yanka, ko ku yi taro ko kar ku yi taro, ko ku aminta ko kar ku aminta, ko ku ba da goyon baya ko kar ku goyi baya, ko ku yi zaɓen ko kar ku yi zaɓe, lalle lalle ala dole sai mun zarce. To mun ji wannan suna su irin hikiman ne, wannan suna su irin dabaran ne, wannan su irin nasu fikiran ne, wannan su irin nasu shirin ne. Su bayi ne har koyaushe, kuma su bayi ne, mu ma kuma bayi ne, bayin Allah. Tunda su Allah ya ara musu dama na mulki da iko da lokaci, suna amfani da damar su wajen ƙoƙarin ganin sun tozarta bayin Allah, wajen ƙoƙarin ganin sun musguna bayin Allah, wajen ƙoƙarin ganin sun cutar da bawan Allah. To ai kuma su sani cewa ubangijin da ya ba su wannan dama da ikon yana nan, wanzajje ne, maɗaukaki, mai iko a koda yaushe. Saboda haka abin da ake miƙa mana, saƙon da ake tura mana a fakaice shine ku je ku yi duk abin da za ku yi, in ma addu'a ce ku je ku yi, in ma mene ko ma dai mene ku je ku yi, ba gatan ku Allah ba, to ku je ku gaya Allah. Kusan dai saƙon da ake gaya mana a fakaice kenan, kuma insha Allah za mu gaya Allah. Tunda dai wannan abu an kai shi gaban kotu, jagororinmu dukkanin fannoni sun fito sun iya ƙoƙarin su. An je har an abin nan, da farko an yi tsammanin an shahadantar da shi, aka wato ana kokayya, ana kokawa, har aka zo matakin da aka ba wani daga cikin jagorori dama ya je ya gansa. Wannan al'amari ba a Tijjana tun bayan faruwar wannan abu ba su fito sun yi ƙone-ƙone ba, ba su fito sun la'anci gwamnati ba, ba su fito sun yi zanga-zanga ba, ba su fito sun yi wani abu na tada zaune tsaye ba. Sun tsaya a matsayin da aka tsaye da su a dokokin ƙasa, sun tsaya a matsayin da aka tsaya su na yin biyayya ga jagororin ƙasa, sun tsaya a matsayin da aka tsaya su na kamewa daga ainihin duk abin da zai bayu zuwa ga tayin hankali, fitina ko kuma rigima. Kuma an sani duk abin da ya faru a ƙasa da ɗan ƙasa, mafuskantar da ake tsammanin zuwa wacce ta dace da doka, wacce ta dace da hankali, wacce ta dace da dacewa shine kotu. An je kotu ba sau ɗaya ba, an je ba sau biyu ba, an je ba sau uku ba. Kuma duk zuwan da ake yi, wakilan masu ƙara da wakilan ɓangaren waɗanda ake ƙara suna zuwa. Amma abin al'ajabi, sai da bayan an kammala shari'a, alƙali ya yanke hukunci, an fito da takarda, sannan kuma sai a ga wani baƙon al'amari. To har zuwa yanzu ba za mu koka ba, ba za mu yi mamaki ba, za mu ji yaya ainihin waɗanda suke da fanni na ɓangaren shari'a za su zo su yi magana kai. Shin bayan ainihin kotu ta yanke hukunci, kuma irin wannan kotun take da wannan mataki, ana iya kuma zuwa a zo a maida hannun agogo baya, a zo a dawo da sabon al'amari, alhali da farko an buƙaci gwamnati ta fito da bayananta da komai da komai, amma kuma ta fito da shi ba? Number one. Shin za a fara aiki da umarnin kotu ne na cewa a sake shi? Idan an sake shi, ya so daga baya sai a sake komawa akan wannan batu da aka shigo da shi sabo na cewa an miƙa sunan shi da sunan wasu akan cewa za a sake tuhumar su? Namba na biyu. Ko kuma shin shi wannan sabon labarin da aka fitar da shi, labari ne dama sabo da ya fito yanzu, ko kuma wani baƙon labari, wani tsohon labarin? Kasancewar wasu lokutan akan wallafa labari a media, ba za ka ga ma fitowar su ba sai wani lokaci kuma za ka algorithm ya sake dawo da su. Shi ma wannan duk abin tambaya ne. Amma lallai dai gwamnati ta gane cewa al'umman nan da take aika wa saƙo suna fahimtar saƙon da take aika musu. Idan ta fi ƙarfin su ta ɓangaren kuri'a, ma'ana idan ba za idan an shirya wani abin da za a shirya a ɓangaren zaɓe, za a yi maguɗi ko za a yi murɗiya da sauransu, to lallai su sani akwai Allah, kuma Allah yana gani, kuma mai ji ne, kuma mai amsawa ne. Saboda haka wannan al'amari ya sosa zukatan matuƙa, wannan abu ya sa mu cikin damuwa matuƙa. Amma kuma duk da haka Ba za mu aikata wani abin da ya saɓa wa dokar ƙasa ba, ba za mu aikata wani abu da zai zama to saɓa wa jagorori ba, saboda ba a rene mu akan haka ba, ba mu tashi akan haka ba, kuma ba mu tashi akan ainihin rigima ko fitina ko kuma tada zaune tsaye ba, saboda mu dama ba mu da wani wanda yake tsoratar da mu cikin abin da zai sa mu har mu masa wani bore ko wani abu makamancin haka, saboda mu Allah muke duba kuma gare shi muke miƙa kukanmu. Saboda haka duk jalalar da wani yake tsammanin yana da ita, ta aro ce. Yau idan mulki ake ji, ina shugaba Sani Abacha? Idan mulki ake ji, ko kuma mulkin ake gani, ko kuma mulkin ake abin nan, ina Yar'Adua? Idan mulkin ake abin nan, an ara wa Sani Abacha dama, yau ya tafi. An ara wa Yar'Adua dama, ya tafi. An ara wa Buhari dama, ya tafi. A lokacin da suke aikata wannan mulki, suke tafiyar da wannan mulkin, sun nuna duk wani izza, sun nuna duk wata iko, sun nuna duk wata jalala, amma yau sun tafi. Saboda mene? Saboda lokacin su ya wuce. To kada wanda yake tsammanin shi yanzu yana kan mulki yana aikata abin da ya ga dama, ko kuma jagororin da suke ainihin makarrabai da suke bashi ko muguwar shawara ko wasu abubuwa, tsaya su ankare sani cewa lokaci ne Allah ya ara musu, kuma Allah nan da ya ara musu lokacin zai karɓe, ko suna raye ko ba sa raye, ko suna so ko ba sa so, ko da daman ko ba dama, ko da lafiya ko ba lafiya. Saboda haka babu shakka wannan abu ya taɓa mana zukata, kuma ba mu ji daɗi ba, amma ba za mu koka da kowa ba, za mu miƙa kukanmu zuwa ga Allah. Saboda wannan abin cikinsa akwai renin wayo, wannan abin cikinsa akwai musguna, wannan abin cikinsa akwai cin fuska. Akwai musguna ga Tijjanawa, akwai cin fuska ga Tijjanawa, kuma akwai ainihin ƙoƙarin nuna musu ainihin cutarwa. Saboda daga tarihin kafuwar wannan ƙasa zuwa yanzu, al'ummu da dama sun gabata, kuma ababe da dama sun gabata, sannan abubuwa da dama sun gabata na fitintunu, kama daga yaƙin basasa na Biafra, kama daga yaƙi na Maitatsine, kama daga ainihin yaƙi irin na su addinai da ake samu a fannoni, a ɓangarori mabambanta a ƙasar nan, irin na su Zangon Kataf, irin na su Jos, irin abubuwan da suke faruwa a kudanci, irin na kisan da ake bayin Allah a Lagos, irin na kisan da ake a Ile Ife, da kuma irin abubuwan da suka faru irin na Boko Haram da Maitatsine da sauransu. Amma duk abin da ya je dawo, ba za ka taɓa samun Batijjani ko Tijjanawa a cikin wannan al'amari ba. Sannan kuma al'umma sukan yi taron su, sukan gudanar da abubuwansu, Tijjanawa sukan tara mutane dubun dubata, miliyoyi a ƙasa, za a zo a yi taro a gama ba tare da an kashe mutum ɗaya ba, ba tare da an saci abin mutum ɗaya ba, ba tare da an ɓarnata dukiyan kowa ba. Haka zalika sauran ɗarikun sufaye suke yi. Dukkanin sun gina kan zaman lafiya da kuma ƙoƙarin ba wa ƙasa gudunmawa ta dukkan fuskoki da ake buƙata. Idan yau aka ce taro ne na zaman lafiya aka shirya, in ana so a ga su waye a ciki, za ga jagororin wannan tafarki ne na tafarkin sufaye su suke shiryawa. Idan aka ce wani al'amari ake so a sasanta wasu, idan ana so a ga su waye a ciki, su waɗannan ɗin dai su ake gani, kuma su suke addu'o'i akan Allah ya ba ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai aka samu akasi, irin akasin da kowane malami zai iya kama. Kowane malami, ba malamin da a Najeriya ya tsira, kama daga malami na ɓangaren addinin Musulunci, kama daga malami na ɓangaren addinin Kirista, ba malamin da ya tsira da yau a tura masa kuɗi a ce yayi addu'a, walau an gaya masa buƙatar ko ba a gaya masa ba. Babu malamin da ya tsira daga wannan, babu ko mutum ɗaya daga cikin malamai. Ba wanda yau zai ce a tarihin Najeriya wani bai taɓa tura masa ba, kuma wani wala Allah daga cikin ma'aikatan gwamnati, wala Allah daga cikin attajirai, wala Allah daga cikin mutane haka, zai ce wai ba wani wanda ya taɓa tura masa kuɗi ko ya bashi kuɗi ta kowace hanya akan ya masa addu'a. Kuma wannan addu'ar za a iya cewa kai ba tare da an gaya maka buƙatar da ake buƙata, za a iya cewa akai maka Allah muna da wata buƙata da muka sanya a gaba, Allah ya ba mu nasara, a dan ba mu account mu dan sanya abin sadaka. To wannan al'amari abu ne, incident ne wanda ba wanda ba zai faru da shi ba. Amma abin cin rai shine an je kotu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kotu ta bi duk tartibin da ake bi, ta bi duk tsare-tsaren da ake bi, ta yi duk binciken da ake yi, ta nazarci duk abin da jami'an tsaro suka gabatar mata, ta yanke hukunci akan cewa a sake shi, ɓata masa da suna da aka yi, an wanke shi, a fito a rubuta takarda na musamman da ke nuna cewa ainihin wannan abu da aka yi masa bai da hannu a ciki, a wanke shi. Sannan kuma a bashi tara na naira miliyan 4 na tozarta shi da aka yi, na ɓata mai lokaci da aka yi, da kuma tsare shi ba tare da haƙƙi ba. Sai da bayan an kammala wannan al'amari, wala Allah Ita gwamnati tana ganin ba ta iya fitowa ta bi wannan tsari ba, tana ganin kamar ta yi ta kaskantar da kanta, sai aka zo aka fito da wani bakon al'amari. To a sani shi ma kansa wannan abin ba zai zamanto abu ne wanda zai bulle ba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kawo mafita. Idan ƙarfi ake ji kuma ake takama da ƙarfi, bai kai ƙarfin Allah ba. Idan wayo ake ji ake takama da wayo, to mun jibanta da al'amari zuwa ga Allah. Idan dabara ake ji ake takama da dabara, ko makirci ake ji ake takama da makirci, to sani wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Saboda haka muna ƙara jibanta da wannan al'amari zuwa ga Allah, muna ƙara kokawa zuwa ga Allah, muna ƙara miƙa al'amari zuwa gare shi. Insha Allah kuma wannan al'amari ba zai tafi yadda ake so ba, ma'ana ba za su samu yadda suke so ba. Lalle tabbas Allah zai ɗauki mataki cikin wannan al'amari. Sannan abu na gaba na ƙarshe kuma, muna kira ga jagororinmu, muna ƙara kira gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkanin kalmomi da za a amfani da shi wajen godiya, wajen jinjina, wajen yaba musu ga himmominsu, ga ƙoƙarinsu, ga jajircewarsu da tsayuwarsu, da kuma ainihin miƙa kansu kai da abin nan kai da ƙafa ba tare da juya ba, wajen ganin sun yi dukkanin abin da za su iya yi wajen ganin an kuɓuto da wannan jagora. Babu shakka ƙoƙarinsu abin yabawa ne, himmarsu abin yi wa addu'a ce, kuma jajircewarsu abar godewa ce. Saboda haka yanzu lokaci yayi da za su ƙara haɗa kai, su ƙara fuskantar wani al'amari. Idan ma ta kai matakin da za a je a zauna da shugaban ƙasa, lallai a je a zauna da shi, a je a zauna da shi, a gaya masa lallai lallai fa wannan al'amari fa yanda ya ɗauka ba haka yake ba. Mu Tijjanawa, ko kaji aka shugabantar da su akan mu, ko agwagi aka shugabantar da su akan mu, ko tinkiyoyi aka shugabantar da su akan mu, muddin akwai umarnin Allah cewa mu yi da'a gare su, to babu mu babu bore gare su. Da a ce za mu yi bore ga wani, da mun yi bore ga Sardauna da sauran mukarraban mulkinsa, saboda babu irin cutarwa da ba a yi wa jagororinmu ba. An kai matakin da idan aka tarar da mutane suna sallah da qabdu ko kuma suna wazifa, za a ɗauke su a sa su gidan biredi. Duk da yake zafin wannan masoyan gidan biredi, haka ake ɗauka ake jefa mutane a wuraren Sokoto da sauransu. Amma haka aka rayu, aka miƙa al'amari zuwa ga Allah har Allah ya ɗauki mataki. Kuma ba a taɓa yin wani bore ko wani abubuwa na taimakawa kifar da wata gwamnati ba, sai dai a gaya Allah, Allah ya ɗauki mataki. Saboda haka wannan jagora, he is innocent, bai ji ba bai gani ba, kuma tsotsayi ce wanda ba wanda ba zai iya faɗa ba. Saboda haka lallai lallai Allah ya ƙara saka wa jagororinmu da alkhairin su da irin ƙoƙarin su, jajircewar su. Amma lallai lokaci yayi, irin kwatankwacin lokacin da suka haɗu, lokacin da aka samu ainihin matsala tsakanin Najeriya da Niger, aka tura wakilai zuwa Niger domin a je a sasanta abin da kan shirin faruwa a wancan lokaci na yaƙi ko kuma na rigima tsakanin Najeriya da Niger. To a irin wannan lokaci, kai wannan abun ma ba ma wai jagorin wasu ɓangare guda ɗaya ba. Idan aka ajiye abubuwa na bambance-bambance, kuma wannan abin zai iya faruwa da kowa. Abu ne wanda ya shafi dukkan wani musulmi a arewa. Saboda idan ma ka ce wannan abin ai yan Tijjaniya ne ko kuma wasu sufaye ne ya faru da su, saboda haka zaka fito ka musu dariya, ka musu yarfe, irin abin da wani something Jingir yayi, irin wani abin da something Tramol yayi, to sani cewa irin wannan abin zai iya faruwa da kowane daga cikin su. Sannan sani cewa akwai lokacin da wani irin kwatankwacin wani abu da ya faru da yan kidnapping suka kama wani daga cikin malaman su, wato something Aunaka Aunaka. Mun ga yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya fito ya ce a yi masa addu'a, kuma aka yi masa addu'a har yanka da aka yi hakan, Allah ya kuɓutar da shi, kuma Allah ya kuɓutar da shi. Ashe kenan mu ba ma nufin kowa da sharri. Idan ko har su haka zai faru da su, a fito a jajirce. Yanzu lokaci ne dukkanin malama da na Tijjani da na dukkanin bangarori a fito a haɗu, a haɗa kai da dukkanin jagororin arewa, kama daga ɓangaren wakilcin a ainihin ƙungiyar dattawan arewa, da ɓangaren ƙungiyoyin arewa, da ɓangaren ainihin malaman addini na arewa, da ɓangaren sarakuna, da dukkanin wanda ake ganin sun kai su to su yi magana wannan al'amari. Saboda wannan jagora ne daga cikin jagorori, sannan shugaba ne daga cikin al'umman arewa. Idan har irin wannan abin zai faru bai zamanto sila da za a ɗauki darasi na haɗin kai ba, da za a fuskanci wasu abubuwa ba, to ba ran da za mu fuskanta. Saboda haka wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo mana da ban mamaki, ya zo mana da ban tsammani, amma ba zai ba mu mamaki ba, zai ba mu tsoro ba, saboda a tarihin duniya ababe da dama sun faru fiye da wannan. Kuma kasancewar duk wanda yake kan irin wannan ƙadami nasu na bayin Allah, dama Allah yakan jarabce su da irin waɗannan abubuwa. Tunda idan soyayya ce, mun sani duk yanda Allah yake son shi bai kai ga soyayya da yake wa Annabi Yusuf ba, amma mun ga irin abubuwan da suka faru da shi. Yayi rayuwa ta cikin rijiya, yayi rayuwa ta ƙangin bauta, yayi rayuwa ta ainihin musgunawan gidan sarauta, yayi rayuwa ta gidan fursuna. To idan ku har annabin Allah daga cikin annabawa Allah zai jarabce da irin wannan abu, to amma mamaki idan wani wali daga cikin waliyan Allah, Allah ya jarabce da irin waɗannan abubuwa. To amma za mu yi aiki da sunna kauniya wajen miƙa al'amari zuwa ga Allah tare da yin aiki tuƙuru duk hanyar da ake ganin zai kai bai saɓa wa doka ba, duk hanyar da ake ganin ya dace domin ganin an kuɓutar da shi alfan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe shine, a zuwa kotu baya nufin cewa an yi finalizing wannan al'amari, bal dai wannan abin shi ma zai iya bayuwa da izina cewa shi ma alamu ne na nasara. Inda da farko duk abin da aka yi an nemi gwamnati ta fito ta ɗauki mataki a kai, ma'ana ta fito ta faɗa shin me laifinsa, wanda har ta kai ta sa wasu suka kai ƙara kotu, har aka je kotun aka buƙaci jami'an tsaro su zo, suka zo aka suka yi bayanin su da lauyoyinsu da waye da sauransu. To ƙarshe bayan an yanke hukunci yanzu sai suka fito da abin da suke tuhumar su da shi. Tuhuma tuhuma ce. To dama wannan ita ma wata nasara ce daga cikin nasarorin, tunda dai da farko ba su fito ba, yanzu suka fito. To ai wannan kotun da aka je na farko, wannan dai abubuwan da ita gwamnatin ta bujiro da su yanzu, wala ala dama an bujiro su tun a kotun, kuma su aka ƙara bujirowa yanzu, kuma kotun za a je. Kuma tunda kotun ta riga ta wanke shi, to muna kyautatawa Allah zato, kuma muna kyautatawa alƙalai zato za su yi adalci wajen ganin cewa muna kyautata Allah zato zai taimake mu, kuma dama mai taimakon mu ne ko da yaushe. Muna kyauta alƙalai zato za su yi adalci akan cewa za su sake bibiya su tabbatar da cewa wannan bawan Allah innocent ne. Muna kyauta zaton cewa wannan shari'a ba ta yi tsayi ba, za su yanke hukunci da zai bayi zuwa ga wanke Maulana Sheikh kamar yadda aka riga aka wanke shi. Muna roƙon Allah ya sa hakan ya kasance. Muna roƙon Allah ya sa wannan imtihani, wannan jalala da aka jarabce shi, ya zama to sila da ɗaukaka gare shi duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu, ya ƙara kiyaye ƙasar mu daga dukkanin abubuwa na fitintunu, na bala'i, na musiba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya kawar da fitina ga ƙasar mu, ya kawo mana shugabanni adalai. Duk wanda zai fito ya fitine mu ko ya addabe mu ko ya cutar da mu, Allah, idan mai ƙarfi ne bai fi ƙarfinka ba, idan attajiri ne dukiyarsa ka kai ka azurta da arzikin da yake yin abin da yake yi, idan mai ƙarfi ne, Allah, ƙarfinka shine sama da duk wani ƙarfi. Muna roƙonka ka tankwafar da duk wani wanda zai kasance azzalimi ko mai zalunci ga wani daga cikin musulmi baki ɗaya wannan ƙasa, ba ma jagororin mu ba, ga duk wani musulmi baki ɗaya. Da wannan nake ƙara ba da shawara ga 'yan uwa akan cewa mu sake dagewa da addu'a. Lallai babu abin da yafi ƙarfin addu'a. Mu sake dagewa da addu'a, mu yanki katin zaɓe a babi na sunna kauniya, ko da ba zai tasiri ba, mu haɗa da addu'a. Kuma dama addu'ar nan ana kai kullum, inda aka gama lazumi, inda aka gama wazifa, inda aka gama zikirin juma'a, inda aka gama kamsu salawat, ana ta yin addu'a. Wasu ma suna ta ƙoƙari, suna ta sauke Qur'anai, wasu suna ta yanke yanke, ana ta raba auradai. To a ci gaba da himma akan wannan al'amari. Allah ya sakawa dukkan waɗanda suka jajirce cikin jajircewar ganin an samu nasarar da aka samu na baya bayan nan. Muna roƙon Allah hakan ba zai sa su karaya ba, ba zai sa su ja da baya ba wajen ƙara zagewa tare da ƙoƙarin ganin sun ƙara himma wajen yin abin da ya dace. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake cewa Allah ya kuɓutar da Maulana Halifa, ya dawo da shi cikin aminci, cikin iyalansa, cikin muridansa, cikin masoyansa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.